الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa mu a wannan masallacin na Ibn Baz rahimahullah don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi mai muhimmanci na Nawaqid al-Islam ko Sharhu Nawaqid al-Islam na Salih bin Fawzan. Har yanzu muna cikin wannan littafi a babi na farko, anaqid al-awwal, a cikin aikin da zai warware ma mutum musuluncinsa, ya tuɓe ka da musulunci, ba ke ba musulunci, na farkon babban kuma wanda yake yi su haɗari, wanda idan ka jahilce shi dole ka afka mai, don shi ne jahilci. In ji Ibn Qayyim ya yi baitotuka akan jahilci, yake cewa: wal jahlu da'un wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani, نص من القرآن أو من سنة أو طبيب، وطبيب ذلك العالم الرباني. Ibn Qayyim yake cewa aljahlu da'un, lalle shi jahilci cuta ce mai zaman kanta. Jahilci cuta ne mai zaman kanshi, ba cutan da yake jahilci. Ka zauna haka ka ce baka san addininka ba, ba za ka fahimci musuluncin naka ba, ya yake musulunci, ka zauna da jahilci, to jahilci cuta ne mai zaman kanshi. Da'un qatilun, mai kisa, cuta ne ma mai kisa, cuta ne wanda zai kashe mutum shi jahilci. Kamar tamkar cututtuka ne wadda ba sa da magani a duniya, idan sun kama mutum shi kenan sai mutuwa. To haka nan jahilci yake, da'un qatilun, inji Ibn Qayyim, cuta ne mai kashewa. Wa shifa'uhu, amma yana da mi waraka, maganinsa shine mi amrani, abubuwa guda biyu. Fi tarkibi ya ce muttafiqani, idan zaka haɗa su dama abubuwa ne biyu wanda suke haɗuwa tare suke tayya, kunnen doki ne, bai wa ka raba su da junan samsam. Wannan su ne mi shifa'ul jahili, waraka ga jahilci. Idan ka koma ga waɗannan abubuwa guda biyu, ka yi riƙo da su, ka yi aiki da su, to za ka samu waraka daga jahilci. Tare suke tabewa a bambanta su. Duk wanda zai bambanta su ko ya ce ya aiki da ɗaya daga cikinsu, to wani ƙarya yake, ba addini yake so ba, rusar da addini yake so yi. Na farkon sai ya ce nassun min alqur'ani, nassi ko aya daga cikin qur'ani, aya ta qur'ani za ta warkar da ke daga jahilci. Aw min sunnatin, ko hadisi wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne waraka daga jahilci. Allah subhanahu wa ta'ala ke ce ma annabinsa, ka ce musu: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ka ce da su wa'annan jahilan, hadhihi sabili, wannan shine tafarki na, ad'u ila man, ina kira ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ina kira ne zuwa ga a kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala cikin bauta shi kadai, kuma yake ala basiratin, akan ilimi, akan hasken ilimi, ba akan jahilci ba. To dan shi ce aw min sunnatin, nassun min alqur'ani, aya daga qur'ani, kayan qur'ani gabaɗi ka yi aiki da shi, za ka samu waraka daga jahilci. Amma ka mai da qur'ani gefe baka aiki da shi, ba ruwanka da shi, baka karanta shi kuma baka aiki da shi, Yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayati fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa. Wa man a'rada an zikri, duk wanda ya bijire ma Qur'ani, yayi watsi da shi, bai aiki da shi, bai karanta shi, bai san ma da zaman shi ba, to ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, zai haɗu da rayuwa mai kunci tun gidan duniya. Tun duniya ne zai haɗu da rayuwa mai kunci. Kai ka gan shi a zahiri kamar wani mai jin daɗi, bai aiki da Qur'ani ka ce yana jin daɗi. A zahirinsa kana gansa kamar yana jin daɗi, to ƙarya ce yake. Zahirin ne haka, baka san zuciyar shi abin da yake ciki na damuwa ba. Don sanadiyan da bai aiki da Qur'ani, bai karanta shi, bai aiki da shi, kunci kawai ke cikin zuciyar shi. Zahirin zaka gan shi gashi nan lahiyayye, ba wanda yake shi lahiya a zahiri, amma a cikin zuciyar shi, zuciya ita take aiki, kunci kawai cike da ita yake. Sanadiyan ya bijira ma Qur'ani. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Ranar tashin kiyama za mu tayar da shi makaho, kowa yana gani. Duk wanda ya mutu akan imani, yayi aiki da Qur'ani, yana gani komai, kana gan gabanka, amma shi za a tayar da shi ni a makahonsa, bai gani komai. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sai riƙa cewa: ya Allah, me yasa ka tayar da ni a'ma, makaho, wa qad kuntu basira, na kasance a gidan duniya ina gani da idanuwa na. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mishi mi? Kazalika atatka ayati fanasitaha. Haka na ayoyinmu suka zo ma, sai kai watsi da su. Fa kazalika al-yawma tunsa, a yau ke kuma za a yi watsi da kai. Kaga rashin aiki da Qur'ani shi zai kai mutum zuwa ga haka. Dan shi Ibn Qayyim yake cewa nassun min al-Qur'ani aw min sunnatin. Idan kana so ka samu waraka daga cutan jahilci, ka samu nassi da Qur'ani aw min sunnatin, ko hadisi wanda ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riko da su. Alkitabu was sunna kenan. Wa tabibun, amma waye likita? Ga Qur'ani ga hadisi, dole sai an samu likita. Idan ka wace cuta ta same ka a gidan duniya, ka je likita misali, wa zai baka maganin? Kai ne kawai zaka zaɓa maganin da kake so ka sha? A akwai likita wanda ke jiranka ya rubuta ma maganin da ya dace da ni da wannan cutai. To waye likitan da zai nuna ma gaskiya a cikin Qur'ani ko sunna? Shi ne ce zaka al'alimu rabbani. Wancan mutumin malami ma'almaci, amma ya kasance mutum ne mai tsoron Allah subhanahu ta'ala, malami ne matsoraci Allah subhanahu ta'ala, mai tsoron Allah subhanahu ta'ala, ba malami wanda bai tsoron Allah subhanahu ta'ala, tunda shi bai aiki da Qur'ani, ballantana ma ya nuna ma gaskiya. Amma malami mai aiki da Qur'ani, wani shine tabib, wani shine likita wanda ya dace ka je wajen shi ya sanar da kai ko ya koya ma hanyar da ya dace ka bi, ya nuna ma gaskiya kenan. Ba malami wanda ke aiki da son zuciyar shi, yana son kansa kuma na aiki da zuciyarsa, kira yake ga kansa ba ga Allah subhanahu ta'ala ba. Ta wannan shine cutan jahilci kenan. To waɗannan abubuwa idan ka jahilce su, to ka halaka. Muna cikin na harkon ko wanda shine ashirku fi ibadatillah, abin da zai sa musulmi ya hita daga addininsa na musulunci gaba ɗaya shine ashirku fi ibadatillah, shirka da Allah subhanahu ta'ala kenan. Tabbatar da tauhidi da mi da rusar da shirka da nisance shirka da Allah subhanahu ta'ala, wadda su ne asas na tabbatar da aminci a duniya. Idan kana so ƙasa ta tabbata, ta samu lafiya da kwanciyar hankali, to har ko abin da za a yi, me za a yi? A rusar da shirka, a tabbatar da tauhidi. Haka Allah subhanahu ta'ala yake ce mana: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin su ba da zulm da shirka, sai shi ulaika lahumul amn, wannan su ne wadda aminci ya tabbata a kansu, wannan su ne wadda Allah subhanahu ta'ala zai sabkar da lahiya a ƙasashensu, lahiya ta kwanta a ƙasarsu.
Amma idan sharadi idan sun bar yin shirka, sun bar yin tsahe-tsahe, to idan kuna so ƙasa ta tabbata, ta samu lahiya, to a yaƙi shirka. Farko abin da za a yi yaƙi da shi shine shirka. Tsahe-tsahe duk cikin shirka suke. To a yaƙi da wannan abubuwan. Daga baya idan ana so a tabbatar da sallah, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: allazina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Abubuwa huɗu. Bayan an tabbatar da tauhidi, an rusar da shirka, me ya kamata a yi? Aqamu as-salata, su tsare da sallah. Usus, shi ne malamai suke cewa usus li sabat al-amal. Wa'ansu ginshiƙai ne wadda ake samu aminci, lahiya ta kwanta a doron ƙasa. A tsaye da sallah kenan. Na biyu kuma wa atu zakata, a hidda mi zaka a cikin dukiya. To ta wannan hanya za a samu aminci kwanta a cikin ƙasa. Wa amaru bil ma'rufi, su yi umarni da kyakkyawa. Wa nahu anil munkari, su yi hani akan mi mummuna abubuwa. Duk laifuka kenan. To wannan abubuwa a dunkule ne, su ne wanda suke kawo, suke tabbatar da zaman lahiya a ƙasa. Amma idan aka watsi da su, to ba a samu kwanciyar hankali sam sam. Za mu dawo akan inda muka tsaya. Wani ya sa shaida inda muka tsaya? Yawwa. Na ka sa shaida. Yawwa, na'am, na'am. Wa a'zam anwa'u ridda huwa an yu'bada ghayra Allah bi ayyi naw' min anwa' al-ibadat. Tun farkon da ke min inda muka tsaya, akwai gaba inda muka tsaya. Mun fara wannan a'zam anwa' ridda na farkon. Muna sakiya. Mu zo fa shirku huwa akhtaru anwa'i al-ibada. Kun ga wajen? Fa shirku huwa akhtaru anwa'i ridda. Yawwa. Wa huwa an yu'bada ghayra Allah. Mu fara daga nan ga kawai. Malaka ce shirka shine akhtar anwa'u ridda, mafi girma nau'o'uka na ridda wanda suke tubar da mutum daga musulunci shine shirka. To me ma'anar shirka? An yu'bada wa an ya'buda ghayra Allah bi ayyi naw' min anwa' al-ibadat. Shine ka bautata ma Allah subhanahu ta'ala da wani nau'i na cikin nau'o'uka, ka bautata ma wani Allah ga wani Allah wanda ba Allah subhanahu ta'ala ba, da cikin nau'o'uka na ibada wanda aka shar'anta mu. Wannan shine shirka, ka haɗa Allah subhanahu ta'ala da wani abu. Abdullah bin Mas'ud, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, yake cewa: sa'altu Rasulullah, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyu zambin a'zamu, wani zunubi ne yafi girma, wani laifi ne cikin laifuka yafi girma? Yace an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah subhanahu ta'ala abokin tarayya a cikin bauta, a cikin nau'o'uka na abubuwan bauta wadda bauta ne su, alhali Allah subhanahu ta'ala shine mahallicinka. Kenan shirka kenan, kai shirka da Allah subhanahu ta'ala. Dan shi malaka ce akhtar anwa'u ridda, mafi hadari na cikin nau'o'uka na ridda wanda za su sa mutum ya ridda ya bar musuluncin sama gaba ɗaya, to ita ce shirka. Sai kawo wani misalai, sai ce bid du'a'i, ta hanyar yin addu'a. Addu'a huwa al-ibada, ibada ce mai zaman kanta addu'a. Za mu karanta ayoyi da suka nuna haka. Yace addu'a, ka ɗauka addu'a ka juya ta zuwa ga wani wanda ba Allah subhanahu ta'ala, ka yi shirka da Allah subhanahu ta'ala, ka roƙe wani kenan. Wa bizabah, ko kama wani yanka, in ma aljanni ne, in ma shehi ne, in ma kabari ne, in ma wani abu ne can daban, ka je ka mai yanka, wannan shi ma shirka ne, ka yi shirka da Allah subhanahu ta'ala. Kuma duk yin su ake yawa wannan abubuwa, kake tsammanin tatsuniya ce ake ma musulmi, cikin musulmi ne suke yansu, ba ma kafiran ba. Kafiri da shi kafiri ne asalinsa, ko da yayi wannan abun, ba wannan abun zai kafirtar da shi ba, a shi dama asalin shi kafiri, ko da ya bauta ma gunkin ma kafirin bai musulunta ba. Amma matsalar cewa cikin musulmi za ka samu wanda suke wannan abubuwa, kenan sun kafirci ma Allah subhanahu ta'ala. Sai shi bin nazari, haka nan alwashi. Alwashi ma ibada ce mai zaman kanta. Yace wa bil isti'anati, bil istighasa, Da neman agaji, ka shiga cikin kunci kana neman agaji, to ina za ka koma? Wajen Allah subhanahu wa ta'ala za ka koma. Ya ce wa bil isti'anati, da neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa muke neman taimako a wajensa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Isti'ana dama malamai suke cewa fi ma la yaqdir alaihi illa Allah. Neman taimako mai kasance abunda kai da kanka san mutumin nan ba zai iya taimaka ma shi ba. Neman taimako cikin abubuwan da mutum zai iya ma, miƙo min kaza, kana ji, kana gabana, kana ji na, dan nace ka miƙo min littafin, ai ba matsala bace ba. Ba irin wannan ake nihi ba. Na farkon cikin abun ka san mutum bai iya taimaka ma, kamar lahiya gangan jiki, kana roƙon mutum ya baka lahiya gangan jiki, in ma yana gabanka, in ma bai nan. To a ɗauka ma cewa yana gabanka, lahiya na iya baka ita? Balantana ma bai nan, yana cikin kabarinsa a bunne, misali an binne shi a cikin kabarinsa, kana roƙon cewa ya baka lahiya, ya baka lahiya, isti'an, kana neman taimako a wajen shi. Ko ka zo faɗuwa sai ka kira sunan shi ya agaza ma, kakka faɗi, ko ka wace matsala ta same ka, in ma ka faɗi, wa shi ya agaza ma, shi bai ganka, bai san ma da zaman ka ba. To wannan kai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi isti'ana ashirkiyya kin. To cikin wannan abubuwa ba a neman taimako a cikin kalan wannan abun sai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kawai. Dan shi malamai suke fi ma la yaqdir alaihi illa Allah. Wannan sharadi ne cikin abubuwan da mutum ba zai iya taimaka ma, ko wannan abun ba zai iya ma taimakon ba, ya agaza ma ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuka ne da an san su. Yad'u al-mauta, ya roƙe mamuta, wanda ya mutu ka roƙe shi, kana roƙonsa cewa ya agaza ma, ya baka aihuwa, ya baka kaza, ya baka, bai jin ka, bai ganka. Wannan musulmi suna yin shi ko ba sa yin shi? Ko wanda suke kira kawunan musulmi suna yin shi ko ba sa yin? Suna yin shi, dubbunne suna yin shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Yawancin su ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala face sai sun haɗa shi da wani abu. Ba sa imani kawai da Allah shi kaɗai sai sun haɗa shi da wani abu, sai sun shirka da shi. To haka yau musulmi suka samu kawunansu. Dan shi musulunci har yanzu zaka gan shi ƙasa yake. Yau inda musulmi gaba ɗaya za su yi tuba su koma ga Allah subhanahu ta'ala, da Allah subhanahu ta'ala zai agaza musu. Walau anna ahlul qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama. Inda a ce mutanen duniya za mu ɗauka sun yi imani da Allah subhanahu ta'ala, imani ha ake cewa, ba imani na wasa ba, imani na gaske, ba shirka ba tsahi, sai bauta ma Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai, kuma gaba ɗaya su kakaf, ba waɗansu sashi ba, yawancin suna shirka, a gaba ɗaya su haɗa kai suna bauta ma Allah subhanahu ta'ala, ba tsaye ba shirka. Allah subhanahu ta'ala ce la fatahna alaihim barakatun minas sama, da mun buɗe musu albarkoki na sama da ƙasa gaba ɗaya, arziki ƙasa daga sama za a buɗe musu. Amma matsala a kowa da suke shirka, kuma yawancin ne suke. Dan shi Allah subhanahu ta'ala sai ya watsi da musulmi, ya kaskantar da su. Yad'u al-mauta yastaghisu bil qubur, yana ta wajen kabari yana neman agajin su, yastaghis. Mu iya bambance tsakanin al-isti'ana da istighasa. Istighasa sai mutum ya shiga cikin kunci, amma neman taimako ke kullum kana cikin neman taimako ga Allah subhanahu ta'ala ko amma lokacin zaka shiga cikin kunci, a lokacin da idan ka nemi taimako sai a ce mishi istighasa, a nuna mishi mi agaji ko neman agaji ko yawwa, ke neman agaji da taimako. Agajin da taimako akwai bambanci a larabci. Agaji shine ake cewa istighasa, Allah subhanahu wataala ya kama agajin sa, ka shiga cikin wani kunci ne. To isti'ana neman taimako, kana neman taimako a kullum ko ba baka shiga cikin kunci ba. Shi ne ce istighis bil qubur, akwai wanda suke tiya suna istighasa, neman agaji da kabari. Mutum yana cikin kabarinsa ana roƙonsa cewa ka lahiya, ka zaman lahiya, shi kuma bai ji bai gani. Yastanjid bil amwat, yana neman taimako wajen mamuta. Sai shi hadha huwa akhtaru anwa'i ridda wa azamuha, wannan shine mafi girman nau'uka na ridda, wanda shine ita ce shirka ko. Wa hadha alayhi kathirun mimman yad'una al-islam. Malai yake cewa wannan yawancin musulmi ko yawanci wanda suke ce su musulmi ne, to akan shi suke yawancin su. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Musulmi ne amma kana ganin yana da'awan musulunci, Da'awa ce yake ta musulunci, amma yana kan wannan abu. Kenan ba musuluncin nashi, shi da yake da'awar musulunci, wadda shirka ta sami ta rusar da aikinsa. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wannan annaba aka ce ma wannan abu, annaba Allah subhanahu wa ta'ala musu kashedin nan, ya ce walau ashraku, inda sun sake sun yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka aikata so annabawan da kansu da ya rushe, an rusar da shi na ayyuka. Balantana kai a wannan zamanin. Sai ce wa hadha alayhi kathirun mimman yad'una al-islam, yawancin musulmi suna kansa. Misali, yabnuna al-adriha wa yatufuna biha. Cikin musulmi ana samu da yabnuna al-adriha, suna gini akan kabari, shine adriha. Kun gani, gini akan kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani akan haka, ya ce aiki Yahudawa ne suke wannan abu, su ne suke gini akan kabari, suke haskaka kabari kuma su sa musu haske. Wannan la'anta Allah subhanahu ta tabbata akan su. To yanzu sai an samu musulmi da suke koyi da su, suke koyi da wa'ancan Yahudawa da Nasaru. To wannan aikin bai dace ba ga musulmi ya yi shi ba, idan ya yi shi mashirka ne. To yawancin wanda suke gine-gine akan kabari ko su ɗauka gawa su sa ta a cikin masallaci, misali a binne ta a cikin masallaci, me za a riƙe gawa a cikin masallaci? Wa waliyi masanin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ce a binne shi a cikin masallaci? Da wa suka koyi? Da Yahudawa da Nasaru. Wannan aiki na Yahudawa, in ji Annabi shi da kansa ya huɗu, ya ce wannan aikin na Yahudawa, dan shi ya ce la'anta Allah subhanahu wa ta'ala ta tabbata akan su wanda suke wannan aiki. To za ka samu cikin musulmi wanda suke wannan aiki, duk shirka ne. Wa yazbahuna laha, hamma yanka suke kusan kabarin. Wa yanzuruna laha, hamma bakance suke alwashi wajen kabarin. Wa yataqarrabuna ilaiha, kuma suna neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar wa'annan wadda suke cikin kabarin, hanyar waliyai kenan. Yaqulun, suke cewa suke li'anna tuqarribuhum ila Allah zulfa. Idan ka yi musu hani akan haka, sai su ce a'a, wannan bauta ce suke, suna bauta ta Allah subhanahu ta'ala ta hanyar wa'annan waliyan saboda su samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Yau Allah subhanahu ta'ala shi ya ce musu haka? Kaga sun bauta ma Allah subhanahu ta'ala akan jahilci, kuma sai da suka mai ƙarya. Ga jahilci, ga ƙarya, kuma ga shirka. Shirka ta haɗa abubuwa diya. Ƙarya ce mai zaman kanta ita shirka. Bayan shirka ne kuma ƙarya kan ma Allah subhanahu ta'ala. Lokacin suka ce su suna neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar waliyai, Allah subhanahu ta'ala shi ya ce musu yi haka? Bai ce musu yi haka. Kenan ƙarya suka ma Allah subhanahu ta'ala ko? Kuma tashabahat qulubuhum, sun yi daidai da jahilan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Abu Lahab. Su Abu Lahab ma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kar su bauta ma wa'annan gumaka, sai su ce a neman kusanci ne suke wa zuwa ga Allah, suna neman kusanci da ta wannan hanya. Kuma Allah subhanahu ta'ala bai ce musu yi haka ba. To musulmin zamanin nan ma masu bauta ma kabarai haka suke cewa neman kusanci ne muke ta hanyar wa'annan waje, mu dafa su saboda mu samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ran tashin kiyama su cece mu. Wace ma haka za a yake ceto? Wannan ceto ba ta musu amfani. Wala tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Wannan idan suka mutu akan haka, ceto masu ceto ba ta musu amfani. Sai shi hum yataqarrabuna laha, suna neman kusanci zuwa ga wa'annan goma kabaran. Wa hum bi za'mihim tuqarribuhum ila Allah, a tsammanin su wai wa'annan waliyan suna kusantar da su ga Allah subhanahu ta'ala. Sai ce limaza lam yataqarrabuna ila Allah min al-asl, me yasa ba su nemi kusanci ba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala mubasharatan, kai tsaye? Haka Allah subhanahu ta'ala yake so, ba kamar shugabannin duniya ba ne. Idan kana so ka gan shugaban duniya, sai ka sa wani tsakaninka da shi. Amma Allah subhanahu ta'ala mubashar, kai tsaye kawai zaka ɗaga hannunka ka sadu da Allah subhanahu ta'ala, ka kai bukatunka zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ba sai ka bi ta hanyar wani da wani ba, a'a. To su haka suke. Dan jama'a da ke tambaya, limaza tataqarrabun lil makhluq, yataqarrabun ila Allah min al-asl, me yasa ba su nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala tun asalin, su yi watsi da wannan abubuwan ba? Wa yatruku hadhihi matahat, su bar wa'annan shirme, shirman na su bar wannan shirman, shirme ya sa me al-matahat, abin da bai da amfani. Li taqarabu ila Allah fa innahu qaribun mujib, su nemi kusanci zuwa ga Allah man kai tsaye, saboda Allah subhanahu ta'ala yana daga cikin sunan shi al-qarib, yana kusa ko mai kusa? Allah subhanahu ta'ala kusa yake.
Wa huwa al-qarib jalla fi ulahu. Allah subhanahu wa ta'ala qaribun, yana kusa, amma ya ɗaukaka a cikin ɗaukakar tashi, ya ɗaukaka da zatinsa, amma dai kusa yake, tunda yana jin kana ganka, kenan yana kusa, yana jin kana ganka, ya san abin da kike, to kusa yake. Dan shi ya ce wa huwa al-qarib jalla fi ulahu. Allah subhanahu wa ta'ala yana kusa, amma duk da cewa ya ɗaukaka da zatinsa. Da shi malik ya ce fa innahu qaribun mujib, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana kusa, kusa, kusa yake, mujibun kuma yana karɓa addu'a. Ka kai buƙatunka zuwa gare shi kawai. Addu'a buƙatu gare ka, ka shimfiɗa su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya san buƙatun naka, amma sai ka gaya mishi. Kar ka bar buƙatunka a cikin zuciyarka, ka ce Allah subhanahu wa ta'ala zai biya ma wani buƙatun. A'a, ba aikin sahaba, ba aikin magabata ba ne. Magabata sahabbai duk abin da suke buƙatu zuwa Allah subhanahu wa ta'ala hudi suke a cikin addu'arsu, ko bin ƙaranci abu ba sa bar abun cikin zuciya. A'a, ba haka ake yi ba. Sai ka hudi ma Allah subhanahu wa ta'ala, duk da cewa ya san abun da yake wakana a cikin zuciyarka, amma dai ka hudi ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka ɗaga hannunka ko cikin addu'a ma, ko cikin sujuda misali, ko ka ɗaga hannunka ka kai ƙara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya biya ma buƙatunka. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son haka, ya fi son haka. To ta wannan hanya za ka samu Allah subhanahu wa ta'ala ya biya ma buƙatunka, ta hanya wadda malamai suka gaya mana, ko hadisi ma tabbata ina ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ban manta ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan addu'a mai addu'a ne ta hanya guda uku. In ma ya biya ma buƙatunka nan take yanke, ai hadisi ne ko? Hadisi. Nan take yanke a biya ma buƙatunka a duniya wai, ko a kawar da wace musiba za ta same ka, ko a aje ma, a tara ma lada ranar tashin kiyama ka haɗu da wannan ladan. To kake tsammani addu'a ka a banza take ta? Addu'a musulmi mai imani ba ta yi a banza sam sam. Da shi hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yastahi min al-abd al-mu'min an yarfa yadahu yad'uhu wa yaruddahuma sihran. Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kunyan bawan mu'mini, mu'minin bawa kenan, ya daga hannayensa yana addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar mai da bukatun shi, bai biya mai bukatun nashi ba. A'a, sai ya biya ma bukatun naka, amma ta hanya ukun nan. Kasancewa wannan hanyoyi ukun nan sai ka samu ɗaya daga cikin su. In ma a biya ma bukatu nan take yanke, in ma a kawar da wace musiba za ta same ka, in ma a tanada ma ladan ranar tashi kiyama. To dan shi ne kan mutum ya yi sakaci da yin addu'a, ya ce na yi, na yi, na yi, ban ga haske ba. A'a, ka tai, ka tai, ka tai, kamar da ke sallah har mutuwa. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ka ci gaba da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala har kai ido huɗu da mutuwa. Ba bari ake ba, haka bautan take. Sallar ta kama wace ma ba kana yin ta ba, fata shi kawai kake a karɓa ko kuma karɓanta za a insha Allah idan dai ba ta da matsala. Amma yin ta, ka fasa yin ta, yin ta kake. To haka na addu'a, kullu ka yi ta kullu, ko da baka ganta a duniyan ba, za ka haɗu da ita ranar tashin kiyama. Sai ma da ke ce fa innahu qaribun mujib, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana kusa, mujibun, yana karɓa addu'a mai addu'a. Zai kawo mana aya akan haka tana gaba. Limaza tataqarrabu lil makhluqin wa taqulun, me yasa kuke neman kusanci zuwa ga wa'annan mutanen waliyai shehinnai wanda suke kwance a cikin kabarin su, wa taqulun, kuke cewa al makhluqun yuqarribuna ila Allah, wa'annan mutanen suna kusantar da mu zuwa ga Allah. Me yasa kuke wannan zancen? Zancen kun gina shi ne akan rashin ilimi, akan jahilci kun gina shi. Dan shi jahilci da'un. Dan shi Ibn Qayyim ya ce wal jahlu da'un, shi jahilci cuta ce mai zaman kanta. Jahilci shi yake su ga wannan abu, inda suna da ilimi da ba su haka, amma jahilcin su shi ya sa suke wannan abu. To ma da yake tambaya, halillahu azza wa jalla ba'idun, haka ne ko? Shin Allah subhanahu ta'ala yana nesa, yana nesa? Sai ka nemi kusanci zuwa ga wani, to kuma shi yake ma bukatunka zuwa ga Allah, sai ka sa wani tsakaninka da Allah subhanahu ta'ala. To shi yana nesa ne aka ce ma. Halillahu aghlaqa abwabahu, shi Allah subhanahu ta'ala ya riƙe ƙofofin sa na rahma buɗe suke, sai ka bi ta wannan mutumin za a buɗe ma ƙofofin. A ƙofofin Allah subhanahu ta'ala buɗe suke a koda yaushe. Halillahu la ya'lam wa la yasma khalqahu, shin kana tsammani Allah subhanahu ta'ala bai da ilimi, bai da sani, wala yasma khalqahu, bai jin halittun nashi, Yana ji duk abin da ka faɗi shi yake. Wala yara ma yaf'alun, bai gani abin da suke aikata. Wannan shi ne tsammanin ka. Duk wanda zai yake haka, in ji malam, yana tsammanin to Allah subhanahu wataala bai da wannan sifofin. Kamar ya kore ne wannan, ya bige wannan sifofin ne akan zatin Allah subhanahu wataala. Yace Allah subhanahu wataala bai da ilimin akan sa, bai san da shi ba, bai san da zaman shi ba. Yace Allah subhanahu wataala bai ji, ya ce Allah subhanahu wataala bai gani, bari in bi ta hanyar wani saboda ya sadar da ni da Allah subhanahu wataala. Wannan shine aikin sa. Ko da bai faɗi da baki ba, aikin shi ya nuna haka, aikin shi ya nuna. Dai shi malaki mishi raddi a nan. Sai ce Allahu jalla wa ala qaribun mujib, kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kusa. Qarib yana daga cikin sunayensa al-qarib, yana kusa. Mujibun yana daga cikin sunayen al-mujib, mai karɓa addu'a. Sai ka mana aya, me dalili akan haka? Sai ce wa idza sa'alaka ibadi, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'an amma falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi anni, kace musu idan bayinka sun tambaye ni suna da buƙatu a wajena, to kace fa inni qarib, ni ina kusa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni qaribun, ina kusa ta hanyar ji da gani, ba ta hanyar zatin ba, ta hanyar ji da gani da sani da ilimi. Ujibu da'wata da'i idza da'an, zan karɓan addu'an mai yin addu'a. Idza da'ani kuma, kun gani wannan aya shar idza da'ani, idan ya roƙe ni. Amma idan ba ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙyale ka ta haka. Amma idan kana da buƙatu, ke su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka faɗe su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine iza da'an. Kun ga sharadi ne, iza wani shartiyya ce, sharadi ne sai ka ki karanka buƙatunka zuwa ga Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya biya ma wannan buƙatun. Iza da'ani, amma sai ta falyastajibu li, su wasu yi imani dai, su karɓa kiran nawa, kasu shirka da ni, kasu tsayi, kasu lahi duk abin da na musu hani a kansu. Shine falyastajibu li, su karɓa kira na wajen musu, kenan su daina yin laifi gaba ɗaya. Falyastajibu li, sai ce wal yu'minu bi, kuma su yi imani, su inganta imanin su zuwa gare ni. Inganta imani shine tauhidi ai. Ba imani ba tauhidi. Duk imani wanda ba tauhidi shi ba a ce shi imani. Sai ka kaɗai ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta, wannan lokacin za a ce ma mai imani. Amma kana bauta ma wani tare da Allah subhanahu ta'ala, ina imanin kai? Ba imani. To idan sha Allah subhanahu ta'ala shi falyastajibu li, idan dai kuna so in karɓa addu'o'in naku, ku karɓa kiran nawa, ka ku laihi, duk abin da na umarce ku aikata shi, duk abin da na muku hani a kansa ku hannu. Sa'an nan Allah subhanahu ta'ala zai karɓa mi addu'o'in namu. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. Sa'an nan za su gani duk abin da za su tambaye ni za ni agaza musu. Dan shi addu'a annabawa karɓaɓɓiya ce. Balantana addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ba addu'an da zai ba ta zama karɓaɓɓiya wajen Allah subhanahu ta'ala, saboda ya inganta imaninsa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala cikin bauta. To kuma sharadi idan kuna so a karɓi addu'ar taku, to ku kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala cikin bauta, ku inganta imanin ku zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, shikenan ku tabbatar da tauhidi a cikin zukatanku. To Allah subhanahu ta'ala zai karɓa addu'o'in naku da kuke. To wannan aya dalili akan cewa Allah subhanahu ta'ala yana ina? Yana kusa, kusa yake, duk da cewa ya ɗaukaka da zatinsa, ya ɗaukaka da zatinsa. Kusan nan tana nihi kusa ta hanyar ji da gani da sani da ilimi. Ayoyi suna tabbatar da haka. Amma Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka sama al'arshi, ayoyi sun tabbatar da haka, kuma hadisai sun tabbatar da haka. Muna maimaitawa ne, maimaitawa ne muke, saboda addinin maimaici, ba sabon abu a cikin addini. Duk abin da baka ji shi a cikin addini dama baka ka jahilce shi. Amma idan ka ji wani abu, to ba sabon abu a cikin addini. Duk tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an riga an gama da addini. To yanzu me ya za mu maimaitawa ne kawai ake ta yi, maimaitawa ake dan kar a manta. Idan ba a maimaita sai a manta. Dan shi ilimi idan ba a karanta shi, an bar shi kawai, an bar littattafai a cikin gidaje misali, a rihe ba a karanta su, to ilimin manta shi zai. To dan shi kullum a karanta littattafan, a maimaita su, a maimaita su ila yawmil qiyamah. Sahih Bukhari, tun zamanin Sahih Bukhari karanta shi ake. A zamanin Bukhari ma, Yusuf Rabri Yana daga cikin ɗalibai na Bukhari, ɗalibansa ne. Yake ce a zamanin Bukhari da kansa an karanta Sahih Bukhari sau 90,000. A zamanin Bukhari an sabke shi daga farko zuwa ƙarshe, daga farko zuwa ƙarshe 60,000 a zamanin Bukhari da kansa. To a wannan zamani wani littafi ka sabke? Sai Bukhari ka sabke sau nawa? Sau 90,000? Ko Arba'in Nawawiya ka sabke? Kaga ba littafin da muka sabke. Shine matsalar tamu. Ilmi kawai mun yi watsi da shi, mun sa duniya a gaba, amma muna tsammani cewa duk da wannan muna tsammani cewa mun yi riko da addinin mu da hannu biyu, masha Allah. Idan ka karanta tarihin magabata, wallahi kai zaka ga cewa baka ma addini komai ba, addini ka baka mai komai ba. Har yanzu ba mushi komai ba, har yanzu neman yi ne muke, har yanzu mun kasa. Amma duk da wannan, idan ka karanta tarihin magabata, ka diba kai sai Bukhari sau 90,000 a zamanin Bukhari da kansa ba, a karanta a sabki, a karanta a sabki, a karanta a sabki, sai Bukhari shi kaɗai har sau 90,000. Balantana da suke karanta Qur'ani suna sabke shi, suna karanta Qur'ani suke sabke shi. Idan ka karanta tarihin sahabbai da suke karanta Qur'ani, dare ɗaya sai ka ji an ce mutum ya sabke Qur'ani. Yini ɗaya sai ka ji an ce mutum ya sabke Qur'ani, ko kwana uku. Da wani shine ka'idan wannan, kaka sabke shi in ba kwana uku misali, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta ma. Amma ka iya sauke, ba laifi ba ne ka sauke shi a kwana ɗaya ko a dare ɗaya, ba laifi ba ne ba. Amma dai yanda ya tabbata ka samu ka ci riban Qur'ani, ka sauke shi a cikin kwana uku. To wannan shine mi magabata suke. A kwana uku ba ka samu magabaci wanda bai sa Qur'ani a kwana uku ba. Kuma duk da wannan suna da ayyuka, kake tsammanin ba su da aikin komai? Da ayyukansu, aje ayyukan nasu suke su zo su dukufa akan Qur'ani su sauke shi. Amma yanzu in ke an ce maka karanta Qur'ani, zaka ce ayyuka sun ma yawa. Ala Sheikh Muqahon nan wanda ya rasu, a kwana uku yake sauke Qur'ani. Bayan ya rasu, wannan mai jan shi da sanda ake jan shi, mai jan yake cewa suna taya a masallacinsa, yana da masallacin Juma'a, a masallacin yana jaye da shaka da sanda yana karanta Qur'ani kwana uku, kowane kwana uku sai ya sauke shi Qur'ani, ya ɗauka daga Fatiha ko Baqara har zuwa Nas. Shi ala Sheikh duk da wannan ya karantarwa, yana fatawa, amma duk kwana uku shi mai jan shi, shi da kanshi ke huɗu, bayan mutuwar shi ke huɗu wannan zancen, ba kafin mutuwar ba, ba kafin mutuwar shi. Su da ba su da azanta akan ayyukansu, ba sa son haka. Amma bayan ya mutu sai ya huɗu. Duk ayyukan da suke yawancin malamai wa'ancan malamai na Saudiya ba su ma a huɗu, ba su son kowa ya sani. Ga sahib wannan Hisn Muslim, Sa'id bin Wahf al-Qahtani, wannan yana da babban masallaci ya gina shi a Saudiya, ba wanda ya san da shi, sai bayan mutuwa aka ce ga masallacin da ya gina, babban masallaci. Kuma malami ne babban mahaifin Qur'ani, an san shi mai Hisn Muslim. Hisn Muslim su ina ne bai shiga ba, ba hannu ba inda bai shiga ba. Hannu an sunna ya shiga, hannu an gargajiya ma ya shiga, an gargajiya ma da shi suke amfani Hisn Muslim, saboda ikhlasi kenan, su ma suna aiki da shi. Kaga lalle da ya tara ma kashi ba kaɗan ba ne ba. To ya kamata haka musulmi ya kamata ya tashi ya riƙo da addininsa, kai ya wasa, kanka saka shi da addini. To amma yanzu mu watsi da addinin mu, ba bauta ba ibada, kuma ga jahilci, ga jahilci kuma ba bauta Allah subhanahu ta'ala sam. Mun sa duniya gaba kawai shikenan, kamar za mu dawwama a duniya. To ma da sai kawo wannan aya dalili akan cewa Allah subhanahu ta'ala yana kusa, ba nesa yake ba, da iliminsa da sani, da iliminsa da gansa da jinsa. Wa qala, kuma sai kawo wace aya, wa qala rabbukum du'uni astajib lakum. Allah subhanahu ta'ala ya ce ku roƙe ni, zan karɓa ma muku, zan karɓa addu'o'in na ku ud'uni. Kenan wannan addu'a ta nuna cewa, ya nuna cewa mi addu'a bauta ce wadda ba ma kowa ita sai Allah subhanahu ta'ala. Wa qala rabbukum, ay Ubangijinku yake ce, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan karɓa addu'ar ta ku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lalle ka ce wanda suke girman kai akan mi, akan addu'ata, Akan cewa su roƙe ni, su mai da bukatunsu zuwa gare ni, sayadkhuluna jahannam, da sannu za a tsunduma su a cikin wutan jahannama, dakhirin, kaskantattu. Kenan addu'a abu ne mai muhimmanci, kaskanci ne, nuna kaskancin ka zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka kai bukatunka zuwa ga Allah, kace la haula wala quwwata illa billah. Allah subhanahu wataala shine mai yi, ka shimfiɗa bukatunka zuwa gare shi, ka mai da al'amuran gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa ufawwid amri ila Allah, na mai da al'amari na gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Wannan inji Musa alaihi salam. Musa lokacin mutanen Fir'auna suka bi shi, ba ya ce wa ufawwid amri ila Allah ba. Allah subhanahu wataala da me ya haɗa wa'annan mutane? Kura da kura ya haɗa su, duk suka cinye su gaba ɗaya. Musa alaihi salam, Fir'auna ya ce a kawo shi, mutane suka tashi wo suka bi shi. Sai ya ce wa fawwid amri ila Allah, na mi da al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wataala. Suna taya kawai suka haɗu da kuraye suka cinye su. Wa'an suka gudu suka koma wajen Fir'auna, da suka zo sai ya tambaye su, ina Musa yake? Sai su ka mu haɗu da kura suka cinye, suka kore mu. Ya ce kai kowa ne ba mazaje ba, duk ya kashe su, duk su ma ya kashe su, shi Fir'auna ke. Ka gani, wa ufawwid amri ila Allah. Allah Musa alaihi salam kawai ya mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai Allah subhanahu wataala ya mishi magan wa'annan mutane. To haka nan mutum aiki so ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da ya kasance ma ka san daga Allah subhanahu wataala yake, abin da baka same shi ba kuma ka san cewa ma asabaka lam yakun liyukhti'uka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya same ka ko ya zo gare ka, dawa bai kasance zai ƙetare ka ba, samu shi zaka, samu shi zaka. Abin da kuma ya ƙetare ka, ya tsallake ka, shi ke dama bai kasance zai zo ga hannunka ba, sai ka yi imani da wannan abu. To malaka shi innahu qaribun mujib, lalle Allah subhanahu wa ta'ala qaribun, yana kusa, mujibun ne, yana karɓan addu'a mai addu'a. Limaza tazhab wa tad'u ghayra Allah? Duk da wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi ku roƙe ni, zan karɓa maka addu'o'in naku. To me yasa in ji mala zaka koma ka te ka roƙe wani wanda ba Allah ba? Mutum yana cikin kabarin sa bai san da ke ba, wahalan banza cike ke sha, kuma ka mutu bai iya cece ka daga wutan jahannama. In ka mutu akan wannan abun shikenan sai wuta, Allah bai gafarta ma. Shirka ce kai, asara za ka yi ta rayuwar taka. Duniya ka kasa mata hankuri, duniyar shekara nawa za ka rayu? Duniya ɗan kaɗan, ka kasa yin hankuri akan talauci, amma talauci ne ke damun ka. Misali ka je wajen wannan shehin ko wali kana neman arziki, ya ma arziki misali, kana cikin wannan halin sai kan mutu, to a lahira shekara nawa za ka yi? Ka gani an ce dama ba za a gafarta ma ba, shi ke da aljanna ba, an haramta ma aljanna. To ka gani duniya ka kasa ma hankuri. Wa taqul, sai ka ce hadha yuqarribuni ila Allah. Idan aka tambaye ka me yasa kake tai wajen kabare kike bautata musu a matsayinka na musulmi, kace la ilaha illallah, ba abun bauta da gaske sai Allah subhanahu ta'ala. To kuma me yasa ka je wajen wannan shehin nan na cikin kabari kana roƙonsa cewa ya biya ma bukatun naka? Sai su ce yanda jahilai a zamanin annabi sun ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai muna bauta ma wa'annan gumakan, su wannan jahilai ne suka waɗin zancen nan. Muna bauta ma wa'annan gumaka ne saboda mu samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, kusanci mai kyawu. To su ma wa'annan musulmi haka suke cewa kusanci ne muke so, muna so samu aljanna, shine kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wai muna so ta hanyar bautar tasu da muke bautata musu, idan mun mutu gobe su cece mu daga wutan jahannama. Ina wannan ceto? Wannan babu wannan ceto, wannan kalan ceto babu shi. Ka mutu akan shirka kuma ka ce a cece ka, wa zai cece ka? Ba wanda zai cece ka. Ko Allah subhanahu wataala watsi zai duka. Wanda ceto Allah subhanahu wataala akwai ta, ita ce ta ƙarshe. Ceton da za a yi, ƙarshen ceton da za a yi ita ce ta Allah subhanahu wataala. Wa za a yi daga wutan jahannama? Wanda akwai cikin zuciyar shi imani, a zuciyar shi ne akwai imani, ya tabbatar ce la ilaha illallah sai ya mutu, bai aikin komai, bai sallah, bai zakka, bai azumi, bai komai ba. To irin wa'annan ne za a cece su daga wutan jahannama saboda imani wanda cikin zuciyarsu. Amma wanda ya mutu akan shirka ai ba shi ba ceto. To sai su kafa hujja da wannan abu, ai muna bautata musu ne saboda mu samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala.
Wannan kusanci bai inganta ba. Yani ka anna Allah la ya'lam wa la yadri. Malaki cewa kaman kame da Allah subhanahu ta'ala bai da ilimi, wala yadri, bai san da kai ba, bai san da zaman ka ba. Allah subhanahu ta'ala ya san da zaman ka, me da al'amurka zuwa gare shi, me da sha'aninka gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya biya ma bukatun naka, ba sai ka je wajen wa'annan mutanen, wajen wa'annan shehin nan ba. Idan wannan bautan ta tabbata, ya kamata annabawa za a ma, ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a ma wannan bautan, amma shi ma ya hana amai, ya yi hani cewa amai. Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Ya Allah, kaka sanya kabari na ya zama abun bauta, ya zama waje ne na bauta. Kaga tun wancan zamani, tun lokacin ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya isa ya bautata mishi har yanzu. Ba sa wanda ya tsawafi ba ko na segon ɗaya akan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsawafi ibada ce ko? Ai musulmi wanda suke bautata ma kabari tsawafi ne suke hau. Ka taɓa ganin haka ko ka taɓa gani ba? Tsawafi ne suke akan kabari. Idan ma baka sani baka sani. Musulmin na wanda suke ce su musulmi ne, wanda suke te wajen kabari tsawafi suke akan kabari. Yawancin su tsawafi kuma bauta ne, ba a yi wannan tsawafi sai akan Ka'aba. Bauta ce, shari'a ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana yin tsawafi amma akan Ka'aba. Amma sai su su te su yi tsawafi akan mi? Kabari, akan kabarin shehin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan tsawafi ya tabbata akan kabari misali, ko wani kabari mai falala cewa a mai tsawafi, da ya kamata kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a ma tsawafi, amma babu shi, ba wannan zance a cikin musulunci. Wannan ba musulunci ba ne, wannan kafirci ne, tsahi ne, a shirka ne, afwan. Dan shi malai ke cewa ka anna Allah la ya'lam, shi Allah subhanahu wa ta'ala bai san da kai ba, bai san da zaman ka ba ne ba. Hakaza zayyana shayatin al-jinn wal insi li haula, amma haka ne shaytanai suka ƙawata ma wa'annan mutane, wa'annan musulmi yin wannan aiki. Shaytanai suka ƙawata musu. Wa hum yad'una al-islam, duk da cewa su suna da'awan cewa su ha musulmi ne. Wannan abu ya warware musu musulmi, sun shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shaduna an la ilaha illallah, su ce su musulmi ne kuma suna shahada an la ilaha illallah, sun shaida cewa ba wani abun bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Suna ce la ilaha illallah da bakin su, amma ba san ma'ananta ba, su inganta ta ba har yanzu. Dan in ka ce la ilaha illallah, ya kamata ka tsaya ka bauta ta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Yanda Abu Jahl ya fahimci la ilaha illallah, to waɗanda ba su fahimce ta ba. Masu yin tsawafi akan kabari, masu bauta ta ma kabari, har yanzu ba su fahimci la ilaha illallah yanda ma Abu Jahl ya fahimce ta. Kun san waye Abu Jahl? An san Abu Jahl kowa da Abu Lahab. Su da aka ce su ce la ilaha illallah, suka ce a ya ne za su ce la ilaha illallah ga abun bautan su, ga gumakan bautan su, ga gumaka suna bautata musu. Haka suka ce, dan sun san ma'anarta. Idan sun faɗe ta, bai kamata su ce su bautata ma wa'annan gumakan ba, bai kamata su ma wa'annan gumaka yanka ba. To kun ga fahimtar tasu ko ta Abu Jahl ta yi mata su inganci. To la ilaha illallah shine ka kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta, ka haɗa shi da kowa. Amma su suna haɗe ta da baki, suna haɗin ta da baki. Wa yusallun, kuma har sallah suke, masallatai gare suna sallah. Wa yasumun, suna azumi idan azumi ya zo. Walakin yukhliquna a'malahum bishirk al-akbar, amma sun garwaya ayyukansu da yin babban shirka, wadda babban shirka idan ta shiga cikin aiki ba abun da za ta mai sai dai ta kai shi ƙasa, ta rusar da shi, ta rusar da sallarsu, ta rusar da azuminsu. Ita shirka ta rusar da la ilaha illallah, ta warware ta. Dan shi ne farkon abun da yake warware ma mutum musuluncin nasa. Kana yi amma ka tashi a tutan babu, babu wani ayyukan gaba ɗaya. Sai ya ce fa yakhrujuna min dinil islam, sun bar addinin musulunci gaba ɗaya, amma dai wa hum yusalluna wa yasumuna wa yuhijjun, duk da cewa suna azumi, suna yin sallah, suna yin hajji, amma duk wannan hajjin su da azumin su da duk wajen bautan da suke ya tashi akan banza, babu lada ko kaɗan wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wallazi yarahum, duk wanda zai ga wa'annan mutanen wanda suke wannan aikin, me zai zato? Ya zunnu annahum muslimun, sai ya tsammani cewa ma musulmi ne, tsammani sha musulmi ne, har ya iya bi sun sallah ma. To irin wannan mutane ba a bi sun sallah, sallah ma haramun ne ka bi su idan dai ka tabbata cewa suna wannan aiki. Amma idan maka tabbas, wannan ba matsala ba ce. Amma idan ka tabbata cewa wannan limamin Aikin sa ne yana ta yana bauta ma kabarai, yana yin tsahi, yana shirka, to ke ba ke ba sallan bayan shi idan ka tabbatar. Da idan ka tabbatar kuma ka sallah bayan shi, sallah kama babu ita. To duk wanda zai ga wannan mutane sai ya tsammani cewa musulmi ne. Fa yanbaghi ma'rifati haza, malaki wajibi ne akan musulmi ya san haka, ya san cewa bauta ma kabari ko bauta ma wani Allah daban shirka ce mai girma. Sai shafa shirku billah azza wa jal huwa akhtaru zunub. Shirka da Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi hadarin zunubai, ba zunubi da ke shi hadari. Wa a'zamu zunub, babban zunubi ne. Wa ma khatrihi waqa fi kasir mimman yad'un al-islam, duk da cewa yana da hadari, amma yawancin wanda suke ce su musulmi ne sun fada a ciki, sun tsunduma kansu a ciki wannan shirka. Bautata ma waɗansu abubuwa, yin tsayi, duk wannan shirka ai nau'i na shirka, tsayi ma nau'i na shirka. Idan baka san cewa ana bautata ma wani abu, ai ka san tsayi, to tsayin ma shirka ce. Kana tsayi ba ke ba musulunci, za mu zo akan shi can gaba. Sai ta waƙa fi kasir mimman yad'u al-islam wala yusammuna bismi shirk, amma matsalar tasu su ba su sunanta mishi shirka, ba sa ce shirka ne su a wajen ba shirka ba ne, addini ne. Kamar misali giya ce, mutum yana shan giya sai ya sunanta mata wani suna, shi kenan ta tashi akan giyanta, akan cewa giya ce, ba ta tashi ba, har yanzu ita ce giya. Amma sai ya sunanta mata wani suna ya ce a ba giya ba, ruwan sha ne, ko me suke sunanta mata wani, aha, me suke ce ma giya don su ɓadda su ne? A to ruwan kwalba ko? To shi ga ruwan kwalba, to ko riba ake ce mata ko? To kai matsala. To dan ka ce ma giya riba, ai har yanzu giya ce, ba riba ba ce. To da ka sha ta ka ja ma kanka matsala. To wannan ma haka shirkan da suke akan gabarin misali, sai su ce wannan ai ba shirka ba ne. Su a wajen su kawai bota ma gumki shine shirka, ka sa gumki wai gaba shine shirka a wajen su. Amma ka bota ma wa'annan wai shehine waliyai, shehine ne waliyai ne, ba shirka ba ne, amma duk ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ya yaƙi wa'annan kafiran gaba ɗaya, haɗa su yi, masu bota ma gumaka, masu bota ma itatuwa, masu bota ma annabawa, masu bota ma mala'iku, masu bota ma rana, gaba ɗaya haɗa su ya yaƙe su, ba musulmi ba ne ba. To haka da masu bota ma kabarai duk haɗa su ake yi, uwarsu ɗaya, da su ɗaya kawai. Lokaci ya yi ko? Na ga lauli haka. A'a, lauli me yasa ga haka? Na'am, mu je ko? Sai ce wala yusammuna bismi shirk, ba su sunanta mishi sunan shirka, yusammuna tawassul. Me suke sunanta mishi a nan ga? Kamar da wa'ancan sun suna ma giya ori ba, nan sun suna ma wannan tawassul, wai neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Tawassuli, Allah subhanahu wataala ya shar'anta wani yin tawassuli. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata. Ya ko da ku imani, ku inganta imani kuma ku nemi zuwa kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma ana neman yin tawassuli ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala ta hanyar sunayensa da sifofinsa da imaninka da ayyukanka na ƙwarai. Idan kana so addu'arka ta shiga ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wataala, to ka yi amfani da sunan Allah subhanahu wataala, sunan Allah subhanahu wataala da sifofinsa, ko ka yi amfani da wani aikinka na imani wanda ka yi, in ma sadaka ce ka yi fi sabilillah, kowa bai san da ita ba, sai ka zo ka shimfiɗa ma Allah subhanahu wataala hannayenka, ka ce ya Allah ka biya min bukatuna saboda sadakan da na yi wanda kowa bai san da ita ba. Wannan ana haka. Amma a yi tawassuli da bautata ma annan mutane ba yi, da bautata ma wani Allah subhanahu wataala ba yi haka. Tawassuli ya tabbata ana yi. Aw yusammunahu talbu shafa'a, ko su suna sunanta shi neman ceto, wai su cece su ran tashin kiyama. Idan suka bautata ma wa'annan shehinnai ran tashin kiyama, idan aka zo wa'annan shehinnan ko wa'annan waliyan wanda suka sunanta musu haka, wai za su cece su ran tashin kiyama da gutan jahannam. A'a, babu wannan zancen. A idan kana son ceto, ka mutu akan imani, ka inganta imani ka mutu. Amma mutum ya mutu akan kafirci, akan shirka, akan munafici, ceto bai mai amfani. Dama wanda ke bukatan ceto ha, wa yake bukatan ceto ran tashin kiyama?
Musulmi wanda yi a'a, musulmin da zunubai sun yawa, zunuban nashi sun yi ƙarfin mi ladan shi wannan, amma ya mutu akan tauhidi, ya mutu akan la ilaha, ya inganta ta, bai shirka. To kuma ga ladan nashi kaɗan ne, zunuban sun yawa, sun tashi sama. Wannan shine wanda za a kai shi wutan jahannama, daga baya kuma sai a cece shi, a kai shi aljanna. Shi yake buƙatar ceto. To amma wanda zai mutu akan shirka, wanda ba a cece shi, bai da aiki, bai da imani, ba za a cece shi. Sunan da Allah subhanahu wa ta'ala yake wala tanfa'um shafa'atu shafi'in, ceto masu yin ceto. Kun ga mun tabbata cewa akwai ceto a ran tashin kiyama, ba mu nafi ba, akwai tawassuli, amma sai an bi hanyar da shari'a ta shar'anta tawassuli. Akwai ceto ran tashin kiyama, tabbas wannan aqida ta Ahlus sunna a bayyane take a cikin littafansu, amma sai mutum wanda ya mutu akan imani. To shi malam yake cewa waɗannan mutane wanda suke bauta ma waɗannan kabarin suna sunanta ma wannan tawassuli, ko su sunanta mishi ceto, aw yusammuna bi asma ghairu shirk, ko su sunanta mishi wani suna wanda ba shirka ba, ba sa ce mai shirka sam sam. Walakin al asma la tughayyiru al haqa'iq, ma da yake cewa sunayen da ba sa canza haƙiƙanin abu. Giya shi ka sunanta ma ƙori ba, bata canzo ba har yanzu giya ce. To ita ma shirkan na haka, ashirku ya ce huwa shirku, shirka ita ce shirka, ba wani bambanci. Wa hadha akhtar al-anwa' wa akthar al-anwa' wuqu'an ma'a annahu zahir fi kitabillah. Wannan kuma na farkon shirka, abota ta ma wani abu wanda ba Allah ba, kama abota ta ma kabari, shi yahi wa kana a cikin musulmi. Hadarin shi babba ne, amma yahi wa kana a cikin musulmi. Musulmi da amma zai ta abota ta ma kabari. Yace haka nan yahi wa kana a cikin, duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana shi a cikin littafinsa, ya yi bayani a kansa. Haka ne to fi sunnati rasulillah, ya zo a cikin hadisai da yawa akan hani akan wannan abubuwa, ka abota sama kabari, wala taj'alu qabri idan, duk wannan hani ne. Zahir munadat wa tahzir minhu, mala yake cewa zahiri ya zo a cikin littafin Allah, a cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ya inganta cewa Allah subhanahu wa ta'ala da annabi suna kira, suna hani, har ma an yi alƙawari cewa duk wanda bai bar yin haka ba, matsayin shi makomar tashi ita ce wuta, shirka ce. Zahir la takhlu suratun min alquran min tahzim min shirk. Zahiri ba aya, ba sura wadda za ta hita bata yi zancen mi, bata yi zancen shirka ba. Qur'ani gaba ɗayan shi tauhidi, tun farkon shi zuwa ƙarshen sa tauhidi ne kawai yake ciki. Wa ma'a hadha yaqra'una alquran, duk da wannan suna karanta Qur'ani. Yace wala yatajannabuna shirka, amma ba sa kiyaye yin shirka. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun, yawancin su ba su yi imani da Allah subhanahu ta'ala face sai sun hada shi da wani abun bauta. Wa rubbama ya'ti wahid wa yaqul, tana ɗayan su ya zo ya ce haula juhal ma'zurun bil jahl, wa'annan mutane da suke bauta ta ma kabari ai jahilai ne, ya kamata a ba su uzuri da jahilci, ka a kafirtar da su, a ce musu musulmi shikenan, a zo a yi ta yaƙi da su. Haka ma da ke cewa, haka suke cewa kuma su da kansu. Fa naqul ila matal jahl, har zuwa yaushe za su zamna cikin jahilci? Kana cikin musulmi, kana cikin musulmi, ga malamai, ka je su karantar da ke mana. Me yasa za ka tsaya akan jahilcinka? Wanda ba a baka uzuri sam sam. Wanda za a ba uzuri akan wannan abu, akan jahilcinsa, shine wanda zai mutu a can inda babu musulmi. Wannan ta yi shi ma idan shirka da akwai saɓani tsakanin malamai, mutum ya keɓance shi kaɗai a cikin itatuwa, a cikin duwatsunan daji can, shi kaɗai bai san kowa ba, ko su kaɗai ba san kowa ba, suna bauta ma gumaka, da'awar musulunci ba ta isa zuwa gare su ba. To wannan za a ba su uzuri ko ƴan wuta ne idan sun mutu akan haka? Kun ga wannan akwai saɓanin malama akan su. Wani suka ce ƴan wuta ne, ba a ba su uzuri, kamar jahiliya ne. Duk da cewa jahiliya akwai wannan, akwai alamu na addinin Isa alaihi salam wanda yake hana abota ta ma wasu abubuwa, amma a ɗauka mutum ne can cikin daji shi kaɗai, da'awar musulunci bata isa zuwa gare shi ba, yana bauta ma gunki ko kabari misali, ya sa gaba yana bauta ta mishi, bai san musulunci, bai san wannan shirka ba ne ba, to ya mutu akan haka, shin za a ba shi uzuri cewa jahili ne? Wasu malamai suka ce ba a ba shi uzuri, saboda ya san hankalin shi yana ba shi cewa wannan abun gunki bai ji bai gani, ya zai bauta mishi? Me yasa zai bauta mishi? To ba a ba shi uzuri. Yawancin malamai ma haka suka ce. Amma idan wani jahilci ne, sallah ce bai iya ba, bai bauta ma komai, sai ya mutu a can tsakiyan daji misali, amma musulunci bai zo mai ba, wannan ana ba shi uzuri.
Amma bai shirka, sharadi bai shirka. Dan shi wa'annan wasu suke ce wa'annan ma'zurun, ya kamata mu ba su uzuri, wannan ba a ba su uzuri. Dan suna aishin bainal musulmi, suna cikin musulmi ha, ya kamata su san wannan shirka ne, su kiyaye shi. Dan shi malai yake ce ila matal jahil, har zuwa yaushe za a ba su uzuri jahilci? Idan kana cikin musulmi, kamar mutum ne sallah ta kama ka, kana garin musulmi, baka san alƙibla ba, sai kai sallah, sallah ka akwai ta? Sallah ta kama kana cikin musulmi, an zo an sabke ka a hotel a cikin gari misali, kana cikin ɗaki, baka tambaya ba, kawai ka kabbara kawai, baka san ƙibla ba, kai sallah, sallah ka babu ita. Tunda akwai masallatai ya kamata ka sabka ka tambaya, amma kana cikin daji can kai kaɗai, kai ijtihadi kawai, kace tana yi wannan ne ƙibla, sai kai sallar ka. Za mu ci karamka sallar taka? A ba mu ci, sallar ka akwai ta. Amma kana cikin musulmi ba a baka uzuri da jahilci. To haka nan shirka, to wa'annan ma ba a ba su uzuri ga jahilci. Wa yaqul haula juhal ma'zurun bil jahl, fa naqul ila matl jahl, wal qur'an yutla wa hum yahfazun al qur'an. Qur'ani gashi ana karanta musu, ayoyi a bayyane, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayyane, kuma su da kansu ma akwai mahalarta a cikin su, kuma duk da wani a ce a ba su uzuri, a'a, malai yake ce ba a ba su uzuri. Idan sun mutu akan haka, sun mutu ne akan kafirci, akan shirka. Laqad qamat alaihim alhujja, hujja ta kafu akan su. Dama Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balagh. An min wahyi wannan qur'ani ne saboda muku galgadi da shi, da wanda zai isa zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen take cewa alqur'anu hujjatun laka aw alayka. Shi qur'anin na ya zo hujjatun laka, ka yi aiki da shi, ka karanta shi, ka yi aiki da ayoyinsa, ya kai ka gidan aljanna, ko ka yi watsi da shi, ya kai ka gidan wuta. To wannan shine qur'ani, hujjatun laka aw alayka. Ko ya zama ma hujja ya kai ka gidan aljanna, ko ya zama hujja ne akan ka, ya ja ka kai ka gidan wuta. Allah kiyaye. Nan za mu tsaya, lokacin sallah yayi, sai sati mai zuwa sai mu ci gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na'am.